Microsoft Word manhaji ne na yin rubuce-rubuce wanda ake amfani da shi wajen yin rubutu kamar su rubuta wasiƙu, wajen rubuta CV da ma kowane irin rubuce-rubuce, wato a Turanci ana cewa word processing application kenan. Microsoft Word kamfanin Microsoft su suka yi shi, wanda yana daga cikin jerin manhajojin da suka sa a cikin application package nasu da suke kira Microsoft Office. Wanda za mu yi amfani da shi a yau shi ne Microsoft Word 2019. Duk wanda yake da Microsoft Word 2016 zai iya biyo mu, haka zalika wanda yake da Microsoft Word version 2019 shi ma muna daidai da shi kenan, sai dai kawai ya biyo mu. Sunana Albashir Ishaq Ibrahim, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha. A yau darasin da za mu yi a kan manhajin Microsoft Word ne. Microsoft Word yana daga cikin manhajojin da aka fiye amfani da su a yau da kullum, musamman ma wajen ayyukan ofis da kuma sauran ayyuka na yau da kullum. To abin da za mu yi shi ne sai mu yi double click domin mu buɗe Microsoft Word ɗin. Za mu yi haka ne a kan tambarin shi, wato icon nashi kenan, wanda za a iya gane shi da alamar W wannan. So double click, yanzu Microsoft Word ya buɗu. So abin da za mu fara gani shi ne bai kai mu kai tsaye wajen yin rubutu ba, wannan kuma yana daga cikin sababbin features da ya samu a sababbin version na Microsoft Word da ake cirewa. Wannan shi ake kira the start screen, wannan wajen da muke kenan. A start screen ta hannun dama muna da abin da ake kira recent work kenan, ayyukan da aka yi yanzu ga su nan, document da aka aiki a kai bai jima ba. Sai kuma a ta nan hannun dama muna da jerin abubuwan da ake kira templates, wanda kowanne daga ciki idan ka ɗauka tsarin aiki ne wanda sai dai kawai ka juya shi zuwa yanda kake so ka ci gaba da aikinka. To in za ka fara asali da sabon aiki, za ka zaɓa blank document ne, wanda shi ne wanda babu komai a kai. Darasi na farko shi ne dama bari mu san mahallin shi Microsoft Word 2019 ɗin kenan. Domin wannan version na Microsoft Word 2019 ne muke amfani da shi, wanda daga na 2016 sai shi. So farko dai abin da ake da shi shi ne document title, wanda shi ne title na document naka, wato sunan da ka ba wannan document da kake aiki a kai. Ta hannun dama nan ɓangare muna da abubuwan da ake kira the controls. The controls su suka haɗa da minimize, maximize da kuma close button. Sai kuma a nan hannun dama muna da abin da ake kira quick access toolbar, wanda amfanin shi shi ne ka ajiye jerin abubuwan da kake so ka yi amfani da su na gaggawa. Misali, ina son saurin amfani da open, sai in kawo shi ya zauna a nan. Idan ina son new domin ko da yaushe in na tashi in yi clicking in samu new document, shi ma sai in kawo. In kuma ba na son shi a jerin tools, wato kayan aikin da zan yi amfani da shi da wuri, sai in cire. Wannan shi ne amfanin quick access toolbar. To daga baya ga wannan, abu mafi mahimmanci again shi ne jerin waɗannan abubuwa da yanzu ake kira the ribbons. Saɓanin sauran version na Microsoft Word da ana kiransu menu bar ko menus, to yanzu dai sunan da ya fi dacewa da su shi ne ribbons. Suna da ɗabi'u irin na ribbon ɗin, duk wanda ka yi clicking zai buɗe ma jerin abubuwan da yake ɗauke da shi, kuma zai jera su ne a tiles, ba wai kamar jerin menu ko list kamar yadda ake da shi a baya ba. To kowane ribbon idan ka yi clicking naka zai ciro jerin abubuwan da ake kira commands. Kowane ɗaya daga cikin wannan command ne, kuma idan ka yi clicking a kai zai gudanar ma da wani aiki. Za mu zo mu yi amfani da commands ɗin nan nan ba da jimawa ba. Wannan commands ne da suke ƙarƙashin home ribbon kenan. To daga baya ga wannan kuma muna da ruler ta kwance, wanda ita ake kira horizontal ruler kenan. Sai kuma akwai abin da ake kira vertical ruler, wannan shi ne ruler da take tsaye. Idan ba a ga ruler ba, in kana aiki da Microsoft Word naka ba ka ga ruler ba, za ka iya zuwa wajen view sai ka yi checking wannan box, nan shi yake cire ta, in ka yi good ka yi checking zai dawo da ita. To daga nan hannun dama muna da abin da ake kira vertical scroll bar, vertical scroll bar.
Wanda idan ana aiki da kwamfutan, idan document ɗin ya zo kaman haka, za a samu horizontal scroll bar, wanda shi aikin shi shi ne wato scrolling a tsakanin aikin da kake yi, ko dai ta sama ko ta ƙasa. Kamar yadda muka sani, muna da scroller a jikin mouse ɗin, kuma za mu iya mu yi amfani da waɗannan alamun domin yin sama ko kuma dawowa ƙasa dangane da abin da kake so ka yi. The status bar, wanda shi ne layi na ƙarshe a wannan environment nashi ɗin, wanda yake ɗauke da waɗannan commands, ga su nan kamar yadda ake gani. To, abu mafi mahimmanci kuma shi ne inda za ka shigar da rubutun, wato the typing area, inda za ka ga kana da kaman page haka da kuma cursor yana blinking, mashigar rubutu kenan. To, wannan shi ne typing area. Wani abu da ya kamata a sani har ila yau dangane da environment na Microsoft Word ɗin shi ne idan aka yi clicking file ribbon, zai kawo mu wajen da ake kira the backstage view, wanda yake ɗauke da shi ma jerin, ga shi nan, documents da aka yi aiki a kai da sauran kuma umarni waɗanda za ka zaɓa ka yi aiki da su. Misali kamar info, wanda zai zama yana ɗauke da bayanai dangane da duk wani document da za ka yi aiki da shi. New domin buɗe sabon document, open domin buɗe wanda an riga an yi, sai save da save as. Save as idan za ka ajiye rubutu a karo na farko, save kuma idan za ka jaddada adanawa ɗin. Bayan haka akwai zaɓi na print domin yin printing, sai share in za ka aika rubutun da ka yi ma wani, export domin yin waɗansu gyare-gyare kamar maida rubutun PDF da sauransu, ko kuma in za ka rufe. Waɗannan saice-saice ne na musamman su ma dangane da shi Microsoft Word ɗin da kanshi. Kamar option, idan muka shiga yana da jerin umarni da zai ba mu domin mu gyara yanda muke son mu ga document da muke aiki a kai, ko kuma saitin shi Microsoft Word ɗin yanda zai kasance. To, wannan kenan. Haka kuma account shi ma yana da waɗansu saice-saice a nan waɗanda za ka iya ka zo ka canja. Misali, zan iya canja yanayin yanda nake so in ga Microsoft Word ɗin. In ina so ya koma black, baƙi, ga inda zan canja kalan shi, ko kuma in bar shi colourful wanda zai na nuna colour. To, wannan duka dai saice-saice ne na musamman dangane da shi application ɗin kanshi. To, daga wannan ina ga yanzu sai mu yi la'akari su waɗannan commands ɗin, wanda in za mu fara aiki, tunda mun gama da duba mene ne backstage view, abu na gaba shi ne home ribbon. Wato in za mu yi aiki da home ribbon, abin da za mu yi shi ne za mu bi command ɗin ɗaya bayan ɗaya sai mu san amfaninsu. To, domin mu fara, akwai abin da ya kamata a yi la'akari da shi. Su waɗannan commands an yi grouping nasu ne kowanne. Nan akwai zane, wannan group ɗaya ne, wannan group ɗaya ne, ga zanen da ya raba su, nan group ɗaya ne, nan ma wani group ne. Kowanne idan aka shiga za a ga haka ne, akwai jeri-jeri na waɗannan commands ɗin. To, saboda haka kowane group kuma yana da sunan shi. Kamar yanzu wannan group na farko shi ne aka sa suna clipboard, akwai na font, akwai na paragraph, sai na style, sai na editing. To, za mu fara da na clipboard wanda shi ne na farko. Domin yin haka kuma bari mu ɗan samu waɗansu kalamai aƙalla a kan document namu. To, misali muna da kalmar computer domin abun, to bari mu fara da kalma ɗaya ɗin. Kalmar computer, idan ina so in yi aiki a kai, farko zan zaɓe ta, abin da ake kira highlighting ko kuma select kenan. Wanda ana yin shi ne da mouse a yayin da ka kawo mouse naka a ƙarshe ko farkon kalma, in kalma ɗaya kake so ka yi highlighting. To, sai ka yi left click ka riƙe, ba za ka sake ba, sai ka ja zuwa ɓangaren da kalman take, zai yi highlighting nashi.
Abu na biyu kuma, idan duka rubutun da yake kan page ɗin kake so ka yi highlighting, za ka iya ka danna Control sannan A, zai yi highlighting nashi. Ko kuma ka yi amfani da arrow keys. Misali, yanzu nan zan danne Shift, sai in danna arrow to the right, zai bi yana mun highlighting. Zai bi yana mun highlighting nashi. Wannan duka hanyoyi ne na yin highlighting na rubutu idan kana amfani da Windows operating system. To, tunda mun yi highlighting nashi, kamar yadda kuke ga yanzu command na cut da copy duka ya fito. Zan fara da copy. Idan na danna shi copy, ya riga ya yi, sai in zo in yi clicking nan, ina so in zo ƙasa da inda rubutuna yake. Wannan zai yiwu idan ka danna enter a kan keyboard naka. Sai mu zo mu zaɓi paste, wanda shi ne zai maimaita mana abin da muka kwafa ɗin. Za mu kuma iya mu maimaita hakan ko sau nawa muke son mu kwafa wannan kalmar. To, haka copy yake da sauƙi a Microsoft Word. Saboda haka misali in ba na son wannan, na san zan iya in yi haka in yi highlighting wanda na yi yanzu, na yi shi ne da mouse kuma na riga na goge kenan. To, bari mu ƙara highlighting mu gwada amfanin cut mu ga bambancin shi. Na danna cut, ya ɗauke abun gabaki ɗaya. Bari in sauko ƙasa, sai in danna paste, ya zo nan. Wato abin da za mu lura, cut shi zai yanke abun ne gabaki ɗaya ya kai inda ka so ka ajiye. Shi kuma copy kamar inuwar abun zai ɗauka ya kai wajen da kake so. Abun na farko yana nan inda yake bai motsa ba, sai dai kawai za ka maimaita shi wannan abun ne zuwa adadin da kake so. So cut zai cire rubutun gabaki ɗaya, copy kuma kawai zai kwafa ne, zai ɗau irin wannan rubutun sai ya kai ma zuwa inda kake so. Wannan shi ne bambancinsu, bambance-bambancensu. To, shi ma cut in an yi shi za a iya a yi pasting ko sau nawa, domin ƙwaƙwalwan kwamfutan da ake kira clipboard ɗin a nan yana nan riƙe da abun a ƙwaƙwalwar shi. To, wannan kenan dangane da copy and paste, wa'inda su ne command guda huɗu da suke ƙarƙashin clipboard. Na gaba shi ne format painter, wannan za mu ga amfanin shi idan muka haɗa da sanin wannan ɓangare na font, zai fi sauƙi. To, misali yanzu har ila yau bari in dawo da rubutu a kan kwamfuta domin kuma mu samu daman yin aiki yanda ya kamata, za mu ƙara adadin rubutun ya yi yawa. Domin mu samu rubutu, akwai wata hikima ta samar da rubutu domin a ɗan gwada aiki haka, wanda ana yin shi na samun abin da ake cewa random text. To, yanzu ga shi ina da ɗan jerin rubutu a nan, za mu shigo ɓangaren font. Ɓangaren font, farko muna da abin da ake kira font ɗin kanshi, wanda font family ne a wajen. Wato wannan yana nufin tsarin rubutu, yanda ake so rubutu ya kasance. Yanzu wannan rubutu da na yi yana sunan rubutun da tsarin rubutun da ake kira Arial. Idan misali na ce a'a, ina so in canja, ba Arial nake so ba, to sai in yi highlighting kamar yadda ɗazu muka yi, sai in zo in zaɓi irin rubutun da nake so, wanda suna nan jeri-jeri kala da yawa. Kamar yadda muke gani, ina bi ta kai wannan rubutun yana canjawa. Misali, bari in zaɓi Times New Roman, wanda yana daga cikin ire-iren rubutun da ana matuƙar amfani da shi. Ga shi nan na zaɓa Times New Roman, wanda in aka lura wannan rubutun ya bambanta da waƴannan da suke nan, kalansu ya bambanta, wannan Arial, wannan Times New Roman. To, yanda ake canja ire-iren rubutu kenan. Daga baya ga canja ire-iren rubutu, akwai kuma canja adadin girman shi, wato font size kenan, wanda yanzu haka font size nawa is 11, adadin 11 ne yake nan, amma zan iya in yi clicking a nan shi ma, sai in zaɓi Adadin girman rubutun da nake so. Misali in ce 24 ya yi, in na zaɓi 24, rubutuna zai ƙara girma da 24 kamar yadda muka gani. Da yake yanzu rubutun ya yi girma, bari mu koma gun canja ire-iren rubutu muna yawo a kai a ga yadda yake canjuwa da bambance-bambancensu. In dai har rubutunka yana nan highlighted, za ka gani a yayin da kana zagayawa kan rubutu, za ka ga tsarin rubutun yana caccanjawa. Wannan shi ake kira font. Ana gani ko? To mu mun zaɓi, bari wannan karo mu bar shi a matsayin Algerian, amma Algerian ɗin nan baya daga cikin jerin rubutun da aka cika amfani da su don ayyukan yau da kullum. An fiye amfani da su Times New Roman ko kuma Calibre wannan wanda wasu za su iya su furta shi a matsayin Calibri. Tun daga Microsoft Office 2016 da 2019 duka shi ne yake zuwa a matsayin zaɓin farko, wato zaɓin farko na rubutun da za a yi amfani da shi. So ko Calibri ko yanda yake Calibre, Times New Roman, Arial suna daga cikin jerin rubutun da aka cika amfani da su. Yanzu bari mu zaɓi Algeria. Wannan shi sai ya zama shi ne kanun rubutun da muke so mu yi, wato heading namu kenan. To domin mu gwaji aikin format painter wanda ɗazu ban taɓa ba. Yanzu ga shi muna da wani rubutu wanda mun yi highlighting nashi, bari mu zaɓi format painter mu ga aikin format painter. Da na zaɓi format painter, da na zo kan rubutuna, in an lura za a ga cursor nawa ɗin ya canja, in na zo kan rubutu ya canja zuwa ga alaman brush na fenti, alaman brush na yin fenti. Abin da wannan yake nufi shi ne na je na ɗibo daga format ɗin da na ba wa wannan kalma, na ɗibo ta kuma tana nan jikin wannan brush ɗin, ina so in fenta sauran rubutun da nake so in fenta su ma su koma irin wancan ɗin. To in na zo nan, abin da zan yi shi ne kawai iya adadin kalaman da nake so in fenta, sai in yi left click in riƙe in ja kamar zan yi highlighting, sai in sake. Wannan rubutu zai ɗau tsarin wancan rubutu da na ɗauko, ya riga ya fenta shi, shi ma ya zama irin wancan kenan. To wannan shi ne aikin format painter, wanda kuma da muka gwada aikin shi mun riga mun gama da wannan ɓangare gabaki ɗaya kenan na clipboard. Har ila yau kuma mun fara da wannan ɓangare na font, mun yi font da kanshi wanda shi ne canja ire-iren rubutu, sai font size wanda shi ne canja wato girman rubutu. To abu na gaba shi ne za mu sauko ƙasa ne mu duba wa'innan musamman ukun nan. Wanda na farkon nan amfanin shi shi ne, misali bari in zo in yi da kalmar mu ta farko wanda shi ne heading namu, ƙara wa rubutu kauri, wato mayar da shi bold kenan. Idan an zo an tsaya a kan kowanne daga cikin command ɗin nan, za a ga abin da ake kira tool tip, wanda shi ne abin da zai bayyana a cikin rubutu, farin nan yana nuna wa mutum mene ne suna da kuma aikin wannan command da ake a kai. So yanzu in na yi clicking B ɗin nan, idan aka lura rubutuna ya ƙara kauri, ya zama bold kenan. Akwai I wanda yake lanƙwasa rubutu ya koma italic kamar yadda aka gani, sai U wanda yake sa layi a ƙarƙashin rubutu, wato underline kenan. To kamar yadda ake gani kuma yadda za a gane wa'innan abubuwa an sa su ga rubutu ko ba a sa ba, yanzu za a ga alaman ga su nan sun yi highlighted, alaman an sa. Idan ka cire kuma sai za ka ga babu wannan alaman highlight ɗin. So yanzu wannan na nuna cewa da bold da underline an zaɓe shi, amma ban da italic, ba a zaɓi italic ba. Kuma haka za mu bar heading namu. To wannan kenan. Daga baya ga shi za mu iya mu koma mu yi highlighting, sai mu zo mu duba amfanin wannan A babba, wannan yana nufin ƙara girma, increasing na font kenan. Increase font size, In kana dannawa zai na ƙara girman rubutun. Decrease font size zai na ragewa. So tunda wannan heading ne, bari mu ɗan ƙara ya fi sauran girma. Amfanin shi kenan. Sai wannan capital A small a ba wani abu wanda yake nufi ba illa canja case, wato canja yanayin haruffa daga ko capital letter ko small letter, upper case ko lower case. To yanzu idan na zo na yi clicking arrow nan, in na zaɓi upper, tunda dama suna lower case, duka kun ga sun koma capital letter. Idan na zaɓi lower, duk za su koma small letter. To akwai waɗansu sauran case waɗanda za a iya a gwada a gani, kamar misali capitalize each word, wanda zai mayar da kowace kalma za ta fara da capital letter. Wannan zai yi amfani idan kana rubuta jerin sunayen mutane, don kowane suna ana so ya fara da capital letter. Sauran za a iya a gwada su kamar su sentence case da toggle case dangane da aikin da ake yi idan buƙatar ta tashi. Za mu sauko nan domin duba strike through, wanda idan ana so misali a goge rubutu a nuna ba haka yake ba, da yana nan amma yanzu babu, to sai a yi clicking, zai yi zane a kai ya nuna alaman cancel, wato an soke rubutu kenan, domin soke rubutu ake yin shi. To daga baya ga shi, abin da ake kira subscript da kuma superscript. Subscript amfanin shi shi ne misali in muna son x2, sai mu yi x da 2 wanda za mu ga girmansu duk iri ɗaya, alhali kuma a ƙa'idan maths ba haka ake so ba, 2 ɗin ana so ta sauko ƙasa ne. Idan muna so mu cimma hakan, sai mu zo mu yi highlighting iya 2 ɗin, sai mu zo mu clicking na subscript, zai saukar da 2 ɗin ta sauka ƙasa. Mun riga mun samu x2. Daga baya ga shi, misali in muna son p square, idan muka yi p da 2 za mu ga duk girmansu ɗaya, wanda a ƙa'idan maths ba haka ake so ba. To sai mu yi highlighting 2 ɗin, mu zo mu danna superscript, zai ɗaga 2 ɗin ya je sama kamar yadda ake gani. Wanda wannan shi ake kira superscript text effect, wanda idan an zaɓe shi za a canja yanayin kwalliya ma rubutun da aka yi ne. Misali idan muka zaɓi wannan, za mu ga rubutunmu ga shi nan ya koma blue, har ma da abin da ake kira shadow, wato inuwa a ta ƙasa. Amfanin shi kenan domin samun style na gaggawa ga rubutu. To bayan haka akwai abun highlighting, wanda in kana son ka nuna kalma, misali in ce kalman search, wannan ina so in jawo hankali a kanta, idan na yi zaɓe shi zan iya in zo in yi clicking kai tsaye, ya riga ya nuna highlighting. To jan hankali ɗin mafi yawa ana yi da yellow. Idan kuma kalma ce mai hatsari, misali ko a ce kalmar danger, to shi ɗin sai za mu iya mu ja hankali da wani colour daban, wanda ja shi yake nuna danger. Wata hanya ta yin sauƙin highlighting kalma, idan kalma guda ɗaya shi ne za a iya yin double click a tsakiyanta, ya riga ya yi highlighting. So idan muka zo wannan karo sai mu zaɓi ƙaramin arrow wannan, colour na highlight ɗin suna nan da yawa, sai za a iya zaɓa. Wannan kun ga ya nuna danger kenan. To misali idan ana da kalmar success, shi ma ana so a yi highlighting nashi, shi kun ga za a ba shi kore ne, wanda green shi ne for success. To in aka duba mun gama da nan gabaki ɗaya, saura waɗannan biyu, wanda wannan yana da matuƙar mahimmanci, ba wani abu ba ne illa canja kalan rubutu. Misali wannan rubutu namu, asali kalan baƙi shi yake zuwa a zaɓe by default kenan, baƙin colour black shi ne default. Amma in ka so ka mayar da rubutunka zuwa wani kala, za ka iya ka zo misali Ka mayar shi ko duka ja ko kuma blue, dangane da abun da ka so ka yi. Saboda haka wannan shi ne wajen canja font colour, wajen canja kala na rubutu, font colour kenan. To misali bayan na yi hakan sai shikenan na gano cewa kai, rubutuna ɗin nan an yi wasa da shi sosai, a hukumance ba haka ake so rubutu ya kasance ba. Rubutu ana so ya je ya kasance a cikin baƙin kala kuma komai ya zama girman shi iri ɗaya. To zan iya in yi highlighting rubutuna in ce duk formatting da na ba wannan rubutu ba na so. To wannan shi ne inda za ka zo ka zaɓi clear formatting, that is clear all formatting. Ana clicking sai ya koma duka yanda yake. Banda highlighting da muka yi, kamar yadda muke gani duka formatting ɗin ya tafi. Wanda shi kuma in muna so mu cire highlighting za mu iya mu zaɓi kalma, sai mu zo gun highlighting ɗin mu zaɓi no colour. Mu zo mu zaɓi no colour, shi kenan. So kamar yadda muke gani rubutunmu ya dawo yanda yake ba tare da wani formatting ba. Daga ɓangaren mun gama da clipboard, mun gama da font, yanzu saura paragraph. Paragraph kuma wannan ba wani abu yake nufi ba illa wato tsara jerin rubutu yanda ake so a kan paper. Ya za ka jera rubutunka ya bayyana a kan paper, wannan shi ne amfanin paragraph. Misali a saman yanzu abu na farko shi ne bullet. Domin mu gwada aikin bullet bari in ɗan yi amfani da waɗansu kalamai. To in ina da jerin abubuwa kamar haka, bari ma in kwafe su in ajiye don na san akwai wani abun da za mu ƙara buƙatan jeri kuma. To za mu iya mu zaɓe su, sai idan muna son mu nuna alaman jeri ne na lissafi, a lissafe suke, list ne domin ƙidaya, to za mu iya mu zo nan sai mu yi clicking na bullets. Kowanne zai ajiye alama a gunshi wanda ke nuna lissafa su ake yi, amma a lissafin ba a so lallai lallai sai an tantance lamba ba ko adadi ba. Saboda haka wannan shi ake kira bullets. Lissafin da ba a nema lallai a tantance adadi ba, kawai za a nuna alama ne na cewa wannan jerin lissafi ne. Banda wannan kalan bullet da aka sa, akwai wasu jeri wanda in mun zo kan ƙaramin arrow nan muka yi clicking za mu ga suna nan kashi daban-daban. Duk wanda aka zaɓa shi zai yi. Misali mun zaɓi wannan shi zai zauna. To wannan bullet kenan. Idan muna son numbering kuma, wato jerin lissafi wanda ana son tantance adadi, to akwai wannan, muna clicking a nan zai ba su lambobi 1 to 5, ga shi nan kamar yadda ake gani. Shi ma in ba wannan muke so ba za mu iya juyawa da wani. Idan muka zo kan arrow nan suna nan iri daban-daban. Duk wanda aka zaɓa shi zai yi, ciki har akwai na su abin da ake kira Roman numerals wanda mun zaɓe shi ga shi nan mun gani ya fito. Indent, wannan musamman yana da amfani wajen rubuta wasiƙa. Idan ana son a ɗauki rubutu a kai shi wani ɓangare ko dama ko hagu. Misali bari mu yi amfani da list namu wannan, sai mu tura shi zuwa hannun dama ya zo nan. Idan ka ga ya fara bajewa to ya je ƙarshe kenan, sai ka yi amfani da na baya sai ka gyara shi. To amfanin wannan shi ne in wasiƙa ce ake rubutawa, kun ga address na wanda zai aika da saƙon shi zai zo dama, address na wanda za a tura yana hannun hagu. To duka sai a rubuta address ɗin a nan hannun hagu, sai a yi highlighting na farkon a tura shi ya zo har dama, amfanin shi kenan. Idan kuma ba hakan ake so ba, ko da yaushe wannan zai dawo da indent ɗin zuwa hagu, wannan ya kai dama, kada a manta. Sai kuma abu na ƙarshe wanda shi ne sorting. Sorting ɗin nan bari mu gwada shi da wannan list. Sorting yana nufi wato jera rubutu bisa tsarin haruffa. A shi ya kamata ya zo fari, sai B ta biyo baya, haka a je A, B, C, D har Z. Misali yanzu nan banana ne ya kamata ya biyo bayan apple. So O wannan shi ya kamata ya zama kalma na ƙarshe gabaki ɗaya, amma ga su nan ba a jere ba. Misali in sunayen mutane ne ka rubuta kana so ka jera, wannan yana da sauƙin, yana da daɗin yin aiki. Saboda haka kawai abin da za ka yi shi ne ka yi highlighting nasu, sai ka yi clicking na sort. Idan ka yi clicking na sort, zai tambaye ka ascending ko descending. Ascending shi ne wanda zai fara ABCD ya tafi. Descending kuma shi ne wanda zai fara daga Z, ta baibai kenan, daga Z zuwa A kenan. Saboda haka mu a ascending muke son shi, sai mu yi clicking OK. Kamar yadda kuke gani, ya riga ya yi sorting nashi, A sai B sai G sai M, O shi ne ƙarshe. Wannan shi ne amfanin sorting. Daga shi kuma yanzu sai muna da abubuwan da ake kira alignment, wanda jera rubutu ne alignment. Misali yanzu wannan rubutun da muka yi gabaki ɗayan shi yana left alignment, wato an daidaita shi ta hannun hagu a jikin paper mu ne, shi ya sa ake ga yanzu wannan shi ne highlighting. In muna son komai ya zo tsakiya, sai mu zaɓa center alignment, ga shi ya mayar da komai zuwa tsakiya. In kuma ta dama muke so a tattara rubutun, to sai mu yi click, za mu yi clicking na right alignment. Tunda mun ga komai ya koma ta hannun dama. Sai akwai justify, wanda shi aikin shi shi ne zai nemi ya kawo daidaito dangane da kowane ɓangare, rubutun ya tsaya a daidai kif kif a cikin takardar. Wanda in muka lura yanzu nan yana nan kif kif, kuma nan ma ya yi ƙoƙari ya jera wannan. Wanda a tsara rubutu gaskiya justify ɗin nan shi ya fi, musamman in ana da rubutu mai yawa wanda ya cika takarda. Daga baya ga wannan sai line and paragraph spacing, wanda shi amfanin shi shi ne zai ba da wato space tsakanin rubutu da rubutu. Misali idan muka yi clicking, idan muka zo kan lambobin da suke nan, za mu na ganin adadin layin, adadin space, filin da yake cikin kowane layi yana canjuwa, yana ƙara girma. Misali mun zaɓa 3.0, kun ga yanayin filin da yake tsakanin kowane layi na rubutu ya ƙara girma sosai. Idan muka zo wanda mafi yawa 1.5 ko 1.15, wannan shi ne default wanda yake zuwa a zaɓe. Bari mu bar shi a 1.5, za mu ga yanzu space da yake kan rubutun yana nan daidai misali dangane da yanda aka so. To daga shi kuma sai shading, wanda kaman background colour ne. Idan ka zaɓe shi a ƙasan rubutunka, kalan da kake so ya bayyana shi zai bayyana. So misali za mu iya mu sa wannan, ko mun fita za mu ga wannan shi ne rubutunmu yake kai. To bari mu yi highlighting, sai mu cire shading ɗin nan, za mu zaɓa no colour. Domin a cire shading sai a zaɓa no colour. To abu na gaba sai border. Border wannan idan kana son zane wato a ciro ma wani irin kaman box haka ko wani zane a gefen rubutun da kake. Yanzu mun zaɓi outside border, zai sa duka rubutunmu a cikin wannan zagayen kamar yadda ake gani. Yana da amfani a yayin da ana yin waɗansu rubuce-rubuce wanda ana son a keɓe wani ɓangare a jawo hankali a kai, ko a yi nuni, ko a bambanta ɓangarori daban-daban na rubutu. Kamar yadda ake gani yanzu nan ɓangaren sama ya bambanta da ɓangaren aikin da na yi a nan. To a taƙaice wannan kenan dangane da abun da za mu duba ta ɓangaren paragraph. Sai mu duba styles. Kafin nan bari mu cire wannan border, Abu na gaba shi ne wato ɓangaren styles, wanda duk wanda ka zaɓa zai canja ma irin rubutunka ne nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Shi kuma wannan style yana zuwa da size nashi da irin rubutu, duk shi zai zaɓa ma. Ba abin da kai za ka yi, in ka ga a nan akwai rubutun da ya ma, kawai sai ka zaɓe shi. Misali yanzu na zaɓi wannan rubutun wanda kun ga ya mayar da komai Arial, kuma wannan ɗin font size ya zama 11. Idan bai maka ba kuma ka ga a nan jerin babu wanda kake so, wannan arrow da yake ƙarƙashin nan, wanda yake ƙarshe ƙarƙashin nan, idan aka yi clicking nashi zai iya kawo sauran jerin, ga su nan. Sai muna da abubuwan da ake kira find and replace, wanda in kana neman wata kalma domin ka canza ta da wata, to za ka iya amfani da wannan find and replace. Misali, bari mu yi clicking find. Find zai nemo mana kalma ne. Misali, bari in ce ina neman kalman apple a cikin wannan document da muka yi. So in na rubuta apple, kamar yadda muke gani, na farko ya ce two results, ya samu apple sau biyu a wannan document da nake da shi. Waje biyu duka ga su ya faɗa. A waje biyun kuma a cikin rubutuna ga su nan, duk inda apple yake ya yi highlighting nashi da yellow. To amfanin find kenan, idan rubutun yana da yawa, misali ya kai page 10 ko fiye, idan ka danna find zai nemo ma abu da wuri, musamman ma in kana neman ko sunan mutum haka. A yayin da page ɗin suna da yawa, ko in ce pages ɗin suna da yawa, sai ana amfani da wannan arrow domin ya tashi daga ɗayan ya zo ɗayan. Yanzu ya nuna yana kan nan. In na ƙara dannawa, yanzu ya nuna ya zo nan. Haka za ka ta dannawa kana yin ƙasa har ka cimma wanda exactly kake so a cikin sunayen. To wannan shi ne find kenan. Idan ba a buƙatar shi, za a iya rufe sakamakon wannan find ɗin. Sai kuma replace, wannan idan ya nemo zai canja da wani. Farko zai ce ma find what, me kake so ka nema? Misali in na ce apple ɗin nake so a nema, sai ka rubuta abin da kake so ka nema. Misali sai in ce ina so a maye min gurbin shi da cashew. To idan ka nemo wannan ɗin, idan ka riga ka shigar da wannan, to za ka iya ka sa replace ko kuma replace all, wanda zai canja duk inda apple yake zai mayar shi cashew. A nan sun ce sun yi canji guda ɗaya, to kana so ka ci gaba da nema ne? In ka sa yes zai ƙara ya nema. To ga shi kamar yadda muke gani a nan ya rubuta all done, you have made two replacement. Ya riga ya canja duk inda wato apple yake an mayar shi cashew. Idan muka danna OK muka yi closing, za mu ga duk inda apple yake ga shi ya koma cashew. To wannan shi ne find and replace kenan, wanda su ne abubuwan da za mu duba a wannan ɓangaren editing. To a taƙaice mun gama da home ribbon kenan, wanda yana da mahimmanci kuma shi ne ribbon na farko bayan backstage view, wanda yake shi ne file ribbon. Wannan shi ne na farko wanda in ana aiki by default shi ne commands nashi suke a zube. Saboda haka mafi yawan abubuwan da za a buƙata masu mahimmanci a yi rubutu suna ƙarƙashin nan. Idan akwai wani tambaya ko neman ƙarin bayani, za a iya a yi mana shi a ɓangaren comment na wannan bidiyo. Har ila yau idan akwai abin da muka yi tuntuɓen harshe ko kuma fassarar mu ta gaza, za a iya a sa shi a ɓangaren comment domin wasu su amfana da shi, domin waɗansu su gani su amfana. Wannan kenan, mun gode muku da ba mu lokacinku domin samun ire-iren waɗannan bidiyoyi A danna subscribe, a danna alamar yabo wato like button, sannan kuma a danna alamar ƙararrawa wanda shi ne notification, domin idan mun saki waɗansu bidiyoyin a samu bayani a kai da wuri-wuri. Sannan kuma a yi sharing wannan bidiyo domin ‘yan uwa masu son su ƙara iliminsu ta fuskan ilimin kwamfuta su amfana da wannan abu.